Yau 11 ga watan Agustan shekarar 2025, wanda a yau kuma rana ce ta Litinin. Wanda a duk ranar Litinin ana cin kasuwar Ngalda da ke ƙaramar hukumar Fika a jihar Yoben, arewa maso gabashin Najeriya. Ga kaɗan daga cikin farashin kayayyakin abinci a kasuwan tudu na garin na Ngalda. Masara ana sayar da ita naira 37,000, 38 har zuwa 40,000. Dawa 'yar lodi wacce ake kira da roshoɓa ita kuwa ana sayar da ita naira 25,000. Sannan akwai nau'ukan dawan da ake saidawa 30,000 har 33. Gero kuwa ana sai da shi ne a naira 33,000. Sannan wake ana sayarwa naira 80,000 har zuwa 82. Wanda idan mun duba a makonnin da suka ɗan gabata kaɗan, musamman a ɓangaren wake, wake an sayar da shi har ƙasa da 60,000 ma. Amma yanzu a 'yan makonni 2 zuwa 3 nan waken ya tashi, tashi ma ba kaɗan ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin rahoto na farashin kayayyakin abinci da yake gudana a kasuwan Ngalda da ke ƙaramar hukumar Fika a jihar Yoben, Najeriya. Baffa Haruna Bajoga, FBM Hausa International.